Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na wanda aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mune ma barka da zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma matashin nan Kwamar Bello Basi Fagge. Kwamar, mune ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Sannan kuma muna dakon lauyan nan Barista Umar Usman Dan Baito mai zaman kansa. Bari mu fara da Honorable gaba farko. Akwai batu na wani rahoto da ya fita cewa ministar mata an jiyo ta tana korafi a lokacin da ta gana da kwamitin majalisa da ya shafi harkokin mata kan wani kuɗi da aka ce za ta biya dala biliyan 1 a naira miliyan 1,000 da wani abu. To bayan ta yi waɗannan furici kuma daga baya sai aka ji ta ta gana da wasu kafafen yaɗa labarai har ta yi wata bankaɗa da take nuna cewa akwai wani bashin kuɗi da majalisa take so ta ciyo bashin, in ta ciyo bashin ita za ta saka hannu, za a bata kaso 5 kyauta cikin wannan kuɗi dala miliyan 500. Sannan a gefe guda kuma akwai wata dala 100 da ta yi magana, har ta yi wasu maganganu da suka tayar da hankali, Honorable, kan ciwo bashi. Honorable, kaga wannan rahoton na ita ministar mata?
To ƙasar mu da halin da take ciki, kullum sai dai mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muzammil, na faɗa maka a ƙarni na 21 babu ƙasar da aka rusa ta aka yi mata ɗiban karan mahaukaciya. Na faɗa maka a Turance, a Hausance, ba ma ka da kalmomin da za ka yi watan kwatanta, ka gane, irin cin amana da mahukunta, ka gane, da masu mulki da masu shugabanci, duk ma abin da za ka cakuɗa ka faɗa musu irin ƙasar mu Najeriya. Duk faɗin duniya ba ƙasar da aka ci amanata, aka ci amanar ɗan ƙasar ta. Amma na faɗa maka wannan cin bashi na babu gaira babu dalili, kuma cin bashi na faɗa maka wanda ba shi da amfani, cin bashi, ka gane, wanda a yanzu na faɗa maka ya jefa ƙasar mu, ka gane, ba tarkon bashi ba. Na faɗa maka da akwai wata phrase ko kuma word da ake cewa debt trap. Kullum ina faɗa maka yanzu mun wuce tarkon bashi, yanzu abin da aka saka mu kurkukun bashi aka saka Najeriya a kurkuku. Kuma ka san akwai, na faɗa maka kullum, wani ɗaki na musamman wanda ake keɓe mutum, ka gane, irin gagarumin mai laifi ɗin ana cewa na ɗaki solitary confinement, wanda ba za ka san ma rana ba ce dare, baka san hours ɗin da ake count ba saboda duhu, baka san ma lokacin da. To a yanzu ƙasan mu a wannan ta shiga wannan bala'i. Ina faɗa maka ba wai yau aka fara cin bashi ba. Wanda ya fara ciwo mana jumbo loan shine Olusegun Obasanjo lokacin yana mulkin soja 1976 1970.
Shi ya fara ciwo bashi.
Shi ya fara ciwo bashi wannan jumbo loan ɗin. To daga nan fa lokacin mulkin Shagari aka ciwo, ka gane, lokacin su Babangida aka ci wannan basussuka. Amma da Allah ya so, na faɗa maka ƙasar nan da rahama, Muzammil, shi ne Allah ya kawo goron tashin mai a kasuwar duniya, ka gane, har muka tara kuɗaɗe a asusun ƙasashen waje, ka gane, aka ba Olusegun Obasanjo shawara a biya wannan bashin mu fita daga lokacin, ina faɗa maka, tarko na bashi. Abinda ake bin mu dala mai sunan dala 35 million US dollars, wato dala biliyan 35 shi ake bin mu. Aka shiga aka zauna ko ba Biliyan 35, ka gane, wanda na faɗa maka duk basussukan nan ba abin da suka amfana wa ƙasar, ba abin da suka tsina wa ƙasar.
Dala miliyan ko biliyan?
Saboda haka aka zo, na faɗa maka, sai daga baya ba a san ma alƙalamin bashin nawa ake bin ba. Shine ina zato, ina kyau zaton Allah ji kanshi da rahama, General Sani Abacha shi ya creating wannan agency wanda ake ce mata Debt Management Office. Shi kaɗai ne shugaba tun daga wani lokacin tilo a har yanzu a tarihin mu. Bayan shi da ya zo bai ci bashin ko kobo ba na gida ko na waje. General Sani Abacha bai ci bashi ko na kobo ba, ko $1, ko 1 cent, ko 1 naira. Saboda haka aka ba Obasanjo, Obasanjo ya biya bashin nan kaf, muka dawo zero, muka zama debt free. Amma bayan Ko sisi.
Ma'ana ba abin mu bashi. Koma haka.
Muka koma yawwa. Saboda haka bayan tafiyar Obasanjo, bayan dan zaman Umar Yar'adua, shine Jonathan ya ciwo bashi na tiriliyan 12. Abinda gwamnatin Muhammadu Buhari ta zo ta tarar kenan, ana bin ƙasar nan bashi.
Tiriliyan 12 kawai.
Tiriliyan 12. Sannan ya dinga kuri yana ƙaraji, ko ba gane ba, a duk inda ya je kamfen, ga gwamnatin Jonathan ta ciwo bashi na kaza da kaza da kaza. Su watan su 36 suna yaƙin basasa, ba su ciwo bashin ko kobo ba. Saboda haka magana cin bashi a Najeriya ta ƙare, ba wanda zai ciwo bashi na ko sisi. Kuma sai ya tabbatar ya farfado da darajar naira, kusan sai ya mai da ita kan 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 to dala. Muhammadu Buhari shi ya buɗe wawo keken gate, ba ma window ba na ciwo bashi. Saboda haka ministocinsa, ka gane, da makarraban gwamnati, kowa ya dinga ciwo bashi iya san ransa, ka gane. Abin da ya ban mana bashi tiriliyan, Muzammil, 87, kaka manta a tebur.
87.
87 a program din da muke cewa za a kai lokacin da ba za mu iya biyan bashin nan ba. Kuma a lokacin muke cewa a hattara, because abin da muke ba uwa kuɗin muke biya ba, ruwan kuɗin muke biya. Zaman abin da Bature yake so kenan, saboda tsari ne, ko ba gane ba, na durƙusar, ko ba gane ba, da tattalin arzikinka ya zama na har abidin abidina al'ummarka da ƙasar tana cikin ƙangin bauta, abin da muke cewa a Turance modern slavery. To yanzu abin da yake faruwa kenan, 99% of duk abin da muka samu muna debt servicing ne. Sannan kuma abin da Sannan kuma na faɗa maka, tun da bashi ne na durƙusar da ƙasa da rusa ƙasa, saboda haka sai ake tayin bashin, ka gane, aka ɗaure shi da revenue ɗin da kake samu a man da Yau kuɗin shiga kamar da kake Kuɗin haraji da sauransu.
Biyan bashi. Kuɗin shigarka. Da su za a biya.
Yawa, sai suka ƙi tayin loan ɗin. To abinda muke cewa asset based loan, watin gashi ginanniyar kadara ce, kadarar nan ta biya bashin shekara 20 ne, shekara 25, shekara 30. Misali, a yi maka gidan kullun wuta na Mambila, misali nake faɗa maka, zai biya kansa. Misali yau a yi maka matatan mai, ka gane, kowane irin bashi ka ciwo a shekara 5 ta ma gama biyan banta, zaman riba take a arziki misali da yawan al'umma irin na Najeriya.
Za ta biya kanta.
Saboda haka muka zo yanzu na faɗa maka kusan bashin mu a yau da nake faɗa maka, Muzammil, trillion abinda ake bin 121.
Tiriliyan
121 a dala, a dala na faɗa maka. Yau a lalacewar naira da suka rusa ta shine ana bin mu dala biliyan 120. Lokacin Obasanjo ba 35 million dollars ne muke tarkon bashi, yanzu shine nake faɗa maka muke kurkukun bashi. To bari in faɗa maka maganar minista, saboda na faɗa maka jin daɗi da ƙasar banza.
Ita wannan minista.
A'a, minista na information lokacin Buhari.
To, Lai Muhammad.
Lai Muhammad. Ka san shi kuma akan me aka bashi bashi lokacin? Wai zai yi drama village, wurin wasan kwaikwayo, zai ci bashin dala miliyan 500.
Dala miliyan 100.
500. Sannan kar ka manta Ban sani ba.
An yi din?
Kar ka manta dan majalisa Ƙofa irin wannan aikin ya kawo Bebeji ko Kano da naira biliyan 2, malamai suka dinga kururuwa a ɗauke wannan Games Village ɗin.
Aikin.
Aikin da Kano ta rasa kenan da wannan arzikin da zai zo mata.
Kano ta rasa.
Yawwa, amma 500 million dollars. Kar ka manta kuma an tafi yanzu ciwo bashi 500 million kamfanin da aka sayar. Ka gane, shine Discos, za a ciwo mishi bashi na dala miliyan 500.
Kamfanin wuta na Discos.
Eh, yawwa.
An ce fa nawa da 'yan kasuwa.
Yawwa, amma za a ciwo musu bashi.
Yanzu gwamnatin Najeriya za ta
Za ta ciwo bashi, wai a sayi mana mita, wai za a siyo mitoci. Ka gane, daga dala miliyan 500.
Bashin nawa? Dala miliyan 100.
To yanzu wannan magana To yanzu wannan bashi da ita minista take magana, ka san wai me za a yi?
Wajen biliyan 500 Ministan mata.
Ba fa gini za a yi ba. Ba refinery za a yi maka ba, matatan mai. Ka gane, ba gidan wuta za a yi maka ba. Ba gidan aluminium za a yi maka ba. Ba gidan ƙarfe za a yi maka ba, titi za a yi maka ba. Waɗannan kuɗaɗe kawai wai za a koya mata sana'a.
Za a koya musu sana'a.
Za a koya mata da dala miliyan 500 bashi. Sannan kuma yadda ta gano bala'i da kuma kantum ɗin da yake ciki. Saboda daman shi bature inda yake samun kuɗi a ƙasashe irin nan masu tasowa, magana ce ta consultation fees. Ka gane?
Me consultation?
Yawa, wai kuɗin da ka bayar, kuɗin ba da shawara kawai.
Kuɗin bayar da shawara.
An yi shine consultation. Consultation abin da yake nufi, ka in zo in consulting, ka bani shawara, ka duba ni.
Sai a biya ka.
Yawa, abin da za su kwashe 40% of bashin.
Shi wannan bashin da za a ciwo dala miliyan 500.
Eh, in ka duba Yawa.
Turawan da za su ba da bashin. A ciki za a ba su kuɗin shawara da suka bayar na a ciwo bashin.
Shawara. Na a ciwo bashin.
Kuma kaso 40 za a ba su.
Kaso 40.
Za a ba su wajen dala miliyan 200 kenan.
Yawa, na waɗancan kuɗin.
A ciki.
Yau sannan ita kuma za a bata Kaso 5.
Kaso 5.
A yadda take faɗa, ka gane, wannan is the order of the day, kullum haka ake. Saboda haka da ta ki yadda a faɗarta misali, shine ake mata irin waɗannan, ka gane, barazanar misali da kuma irin wannan bita da kullun. Saboda in ka duba a majalisa ta tara, ka gane, haka aka dinga zama da su lokacin Muhammadu Buhari. A majalisa yanzu ta 10, ka gane, wannan abin aka ci gaba da yi. Shine zaka ga Akpabio yana faɗa wa Ahmed Lawan magana akan tiriliyan 30 na bashi wanda CBN ta bayar na Ways and Means, wanda na faɗa maka har a yanzu maganar mata sha ruwa. Abinda aka iya accounting a tiriliyan 30 ta wancan, tiriliyan 4 da biliyan 600, amma kusan tiriliyan 26 ba a san inda suka yi ba. To wannan masifa yanzu da wannan bala'i na faɗa maka shine ta kai na faɗa maka an maka ƙarin kuɗin mai, na faɗa maka an kai shi naira 800, 600, 700 farita. Wannan na faɗa maka masifa ita ta kai, saboda yanzu baki ɗaya ba zan yi amfani da watin baki ɗaya ƙasar ka yanzu ba hannunka take ba, an riga an jinginar da wancan ko ba gane ba, Bankin Duniya da Bankin Lamuni shine suka ce kuma sun samu karnukan farauta daidai, sun samu Najeriya da suke so.
Sauke.
Saboda duk duniya na faɗa maka babu ƙasa da Allah ya warhama guda 10 Najeriya tana ciki. A duk Afirka babu ƙasa na faɗa maka mai arzikin mu. Saboda haka sun samu Najeriya a daidai, ka gane, yadda za a zo na faɗa maka mu muna bauta, ka gane, ƴaƴanmu na bauta, jikokinmu na bauta, ta taɓa mun wagwata, kuma su baki ɗaya suna wawashe dukiyar ƙasar nan. Kamar yadda muka faɗa maka previously a wannan misali program ɗin, ko last week ne ko wancan tashin da ya wuce, mutum ne zai zo da 'yar dalarsa a cikin aljihu, ko ba gane ba, ya zo na faɗa maka ya sai trailer 1000 misali ta abinci, wanda na faɗa maka kamata ya a ce ya zo da misali dala miliyan 1, amma yanzu zai zo da dala 10,000 ya kwashe wannan dukiyar ƙasar taka.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi, ka ji abin da Honorable ya faɗa. Ita wannan minista ta mata tsakaninta da 'yan majalisu har ta yi musu fallasa cewa bashi za ta ciwo a ma'aikatarta, kuma bashin nan wai mata za a koya wa sana'o'i a ƙarƙashin ma'aikatarta, amma bashin za a bata kaso 5 a ciki. Sannan za a ɗauki kaso 40 cikin 100 na kuɗin za a mayar wa da turawan da suka ba da bashi a matsayin kuɗin bayar da shawara.
Wato Muzammil, wannan yana nuna ƙololuwar lalacewar da ƙasar nan ta yi, musamman a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma wannan mummunan tafarki wanda ita wannan sabuwar gwamnati ta shugaba Tinubu ta ɗora. Fito da hanyoyi na karɓar bashin ƙasashen duniya Tare da yunkurin azurta waɗansu mutane. Kusan ya zama kamar sanannen abu ne a Najeriya, Muzammil. A lokuta da dama idan ana son a yi badakala a Najeriya, ana fakewa da ƙwararru, wato consultant. Za ka ga an fidda maƙudan kuɗaɗe da sunan za a biya consultant wajen gudanar da waɗansu abubuwa a Najeriya. Ba na mantawa akwai lokacin da aka yi corona. A harkar da ta shafi rabon face mask ma, ina jin a Niger Delta ne da sauransu, an fidda wajen naira miliyan 500 kuɗin consultant kawai.
Abin nan baya sunan shi a abin nan ne, a NDDC ne.
NDDC, yes.
Hukumar kula da Niger Delta ko?
Ka gane ko?
Wanda suka kwashe wannan biliyan 80 da wani abu.
Ko kuɗin,
Kaga aya wajen naira miliyan 500 aka ce kawai kuɗin ƙwararru ne. Ƙwararru akan harkar da ta shafi wannan face mask da sauransu. Su ma sai an ba da shawara. To ɗaya ɗayar hanya ce da ake amfani da ita a Najeriya wajen cin hanci da rashawa, kuma masu mulki suna kallo sun gaza toshe waɗannan ramukan. Harkar cin bashi a Najeriya, Muzammil, abu ne mawuyaci a iya taka wannan badakalar burki saboda an nuna kurciya baka. Masu mulki a yanzu a Najeriya shi tunaninsu shine ya za a yi su yi abin da suke so a lokacin da suke mulki, in sun tafi duk abin da zai biyo baya ba matsalarsu ba ne. Ai kaga idan mutum yana mulkin gidansa, za ka ga kullum yana ɗaukan matakai wanda gidan zai ɗore, ba zai ɗauki matakin da za a ji daɗi a gidan yau, gobe kuma ko jibi ya ruguje ba. To matsalar da muka samu yanzu a Najeriya shine tun daga zamanin Muhammadu Buhari an canza akalan mulkin Najeriya zuwa kan wani irin mataki ta yanayin yadda za ka yi wa ƙasar shaƙa iya shaƙa yadda kake so, ta yadda ba za ta iya rayuwa gobe da jibi ba. Ai yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ɗanɗanar masifa a cikin wannan ƙasar, saboda wancan tsohon tafarkin da waccan tsohuwar gwamnatin ta ɗora, ita kuma wannan gwamnatin maimakon ta taka wannan tafarkin birki ya kasance kuma ta zo da tsare-tsare na bincikar irin badakalar da aka yi a baya, sai ta ɗora wannan daɓan kwalan. Wannan ne yasa kake ganin cewa mutane suna ɗanɗanar masifa irin wannan. Kuma abun kunya, Muzammil, matan nan fa bold and clear gashi nan in black and white take bayanin cewa ba ka gane ko waɗansu mutane suna tirsasa ta akan sai an karɓi wannan kuɗin.
Bashin.
Wannan ne ya kama gabar da yasa ka ji an daɗe ana zargin cewa matuƙar ka ga majalisa ta nuna yatsa akan abu ko tana bincike, ana zargi mai tarin yawa a ƙarƙashin cewa wannan abin an yi shi ne ba su, kuma ɗan ƙasa zai iya gamsuwa da wannan maganar saboda abu ne mawuyaci, Muzammil, ka ga majalisa ta fara bincike ta dire binciken har zuwa ƙarshe, daga ƙarshe sai ka nemi ina binciken ya ƙare.
Wannan zargi kuke haka.
Ba za a ai ka gani, ai idan ka cire binciken da aka yi wa Babachir, babu wani bincike wanda majalisa ta takwas ta yi, babu wani bincike da majalisar Najeriya ta ɗauko shi daga farko har ƙarshe ta dire shi, ko aka fito da rahoton aka ce ga inda aka kwana. Saboda haka ita badakalar bashi a Najeriya, waɗanda suke beneficiary na wannan badakalar suna da yawa. Samun ran da za a taka wa wannan ɓannan birki a Najeriya sai sanda aka samu gwamnati jajirtacciya ta gaske, saboda rami ne an riga an buɗa wa maɓarnata a Najeriya, kuma sun gane cewa lallai ga hanyar da ake bi a abin da kake so a mulki ba tare da an kalli goban Najeriya ba. Ka gane ko? Shi sa ka ji kullum muna kausa harshe akan tsohuwar gwamnati saboda tafarkinta tafarki ne mai hatsari a ƙasar nan wanda har yanzu akan sa ake, Muzammil. Wannan ce ta kawo mu gabar da take nuna cewa yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Muzammil, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Waɗannan hukumomi na yaƙar cin hanci da rashawa, ni inda gwamnatin Tinubu ma za ta ji shawara ta, maimakon a ci gaba da wasan kura da dukiyar mutane wajen kula da su, duk a soke su.
A soke su saboda kawai kana ganin kai ga shawarar ka an soke kawai shikenan ba za a yi ba.
A'a, to me amfanin su? Muzammil, in dai za a fito da zargi daga bakin minista kan cewar ana tirsasa ta sai ta yi signing an biyo an ciwo bashi na naira miliyan 500, a yi da bankwalo a dala miliyan 500, Muzammil.
Dala miliyan
To kani na Maganar da muka yi na faɗa maka na 3 trillion wanda na faɗa maka su ma Gencos ba za a ciwo bashi wai a biya musu kuɗin gas ɗin da suka bayar.
Ka gane ko?
Kamfanin nukan wuta.
Eh, wanda suke generation.
Ai wato Muzammil, ciye-ciyen bashi na gwamnatin Tinubu, ina tabbatar maka idan aka shekara 3 dindin akan wannan kadamin, idan aka shekara dindin akan wannan kadamin, gaban Najeriya ta shekara 100, wallahi Muzammil, sai sun saida ta. Ai yanzu gaban Najeriya ta irin shekara 50, 30, ai babu ita, an riga an sayar da ita, ba ta da wani gaba mai kyau.
Ta yaya to kake faɗa haka?
Me ya rage a cikin ƙasar? Ai yanzu bari in baka wani misali.
Bari in baka ansa ma, ƙanina, bari in bashi ansa.
Arzikin Najeriya.
Duk man da ake haƙowa yanzu, wanda ma ba a haƙo ba, an riga an jinginar da shi. Shine aka jinginar kwanaki aka ciwo bashi na Afrexim Bank. Yanzu wanda ba a haƙo shi ba ma.
An ciwo bashi amma da man Najeriya za Shekara nawa?
Su suka sani, ai agreements ma baka gani. Sannan na biyun su kuma yanzu ai NNPC ta tafi ƙara ciwo bashi na $2 billion, shi ma is tied to man da ba a haƙo ba.
Shi ma da mai za a biya.
Ka gane ko tsarin gudanar da shugabanci.
Don ya kare kuma da me za a biya?
Ka gane, a'a, ka gane, ai shi sa na gaya ma ita wannan gwamnatin ai kamar idan kana ƙoƙarin haidin wani abu, ya ba ke ce wani rabu.
To kuma dai menene dai muna jin.
Ka gane, ta kasa fitowa ta yi wa mutane bayani irin tafarkin da aka ɗora ƙasar nan a zamanin Buhari, sai take yunkurin ta ɗora ta rufe abin ya kasance ba a ganin ɓarnar gwamnatin Buhari kuma ba za a ga Ta ba.
Eh, amma fa an kama su Emefiele fa duk a gwamnatin Buhari fa.
Ka gane ko? Wannan issue ɗin Emefiele yana da alaƙa da siyasa. Ka gane ko? In babu siyasa, Muzammil, irin badakalar da aka yi a zamanin gwamnatin Buhari ya girma Emefiele. Magana ake ta mutane da yawa, har shi kansa shugaban gwamnatin. Ai kaka manta, Buhari da bakinsa ya faɗa cewa duk abin da Emefiele yake da yadda sai yake yi. Kuma Emefiele ma ya faɗa. Saboda haka in zaka Yes, in zaka kama Emefiele ka faɗaɗa bincike, sai ka kama Buhari.
Kuma gashi an kama Emefiele.
Ka gane ko? Saboda haka mu wannan kama Emefiele, a wajen masu nazari suna kallon sa a wani ɓangare na siyasa. Amma ina tabbatar maka, Muzammil, wallahi tallahi, in aka ci gaba da tafiya akan wannan tafarkin akan wannan a wannan ƙasar, ina tabbatar maka haɗarin da ake ƙoƙari a tunkara ba ƙarami ba ne.
Allah ya kyauta. Bara je ga barista. Barista, akwai labari da muke samu cewa ministar mata ta Najeriya ta yi zama da wani kwamiti na majalisar wakilai akan wasu kuɗi da suke tuhumar ta bata biya ba, naira miliyan 1,000 da za a yi wani aiki. To ce take cewa sun ci zarafinta su wannan 'yan majalisar, amma ta san dalilin da yasa aka ci zarafinta, suna so ta ciyo bashi ne a ma'aikatarta ta mata dala miliyan 500. Ta ki ta sa hannu akan wannan bashin. Ta ce saboda bata sa hannu ba shi yasa suka ci mutuncinta. Ta ce da ta sa hannun nan kuma, saboda rashawa ce akai, za a bata kaso 5 na dala miliyan 500. Sannan ta ce abin da ya fi kona mata da shi ne dala miliyan 500 ɗin nan, kaso 40 na wannan kuɗin da za a ciyo bashi, wannan kasan za a mayar wa da wani ne a wai bankin duniya, wai kuɗin bayar da shawara da yanayin yadda za a ciyo bashin. Sannan kuma wannan kuɗin da za a ciyo bashi, wai za a koya mata sana'a ne da wannan kuɗin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wannan ba abun mamaki ba ne.
Kai ma?
Irin wannan jimirdar zargin cin hanci da ake zargar waɗanda ake kira da suna honorables, waɗanda ake ganin su ne wakilan al'umma da a kowane ɓangare su za su kare muradan al'umma. In ka duba tarihi, El Rufa'i sanda aka ya gama shugabancin BPE, aka yi nominating ɗinsa zai zama ministan Abuja. Akwai sanatoci da inuna da yatsa, kamar akwai, zan iya tuna akwai Ibrahim Mantu, Allah ya ji kansa da rahama, da Jonathan Zwingina.
Allah ya ji kansa. Shi ma ko ya mutu oho.
Eh, wanda shi Ibrahim Mantu Duk an daina zancen su su biyun.
Kaga zamani an daina ma zancen sa.
Shi shine deputy senate president. El Rufa'i ya ce sun tambaye shi ibada cin hanci da rashawa kafin a
Subhanallah.
Confirming
confirming ɗinsa, ice ba zai bayar ba.
Minista.
Har a littafin sa a Accidental Public Servant ya ba da wannan labarin.
Littafin shi El Rufai da ya buga.
Da ibuga. Daga ƙarshe ice shi dai bai san wanda ibiya masa ba. Ka fuskanta ko? Bai san wanda ibiya An biya.
Wai an biya ɗin kenan?
Naira miliyan 50 ta lokacin ma da ɗan wai burbushi.
Ka fuskanta?
Za a maka minista sai ka biya miliyan 50.
Lokacin ma miliyan, to yanzu sai dai ka ce biliyan sai.
Subhanallah.
Ka gane ko? Izo i jefa bom ɗin cewa gashi fa kafin a yi mun minista, wane da wane da wane sun roki cin hanci da rashawa.
Ya kama suna.
Aka ce ma a zo i challenging ɗinsu. An zo an nake jin an yi public hearing domin a gano gaskiyar wannan lamarin binciken. Ice yana challenging ɗinsu ga Alƙur'ani su rantse.
Ba su yi ba.
Shi kuma Jonathan Zwingina ga Bible ya rantse. Malam Ibrahim Mantu, Allah ya ji kansa, ice ai shi ba shi da tsarki, ballantana irin gumi kadimi ya abun nan. To kaga irin waɗannan zarge-zargen cin hanci da rashawa, waɗanda suke sa babban riga su ne shugabannin al'umma. Da daɗe an daɗe ana abun nan. In baka manta ba, akwai waɗanda suka ɗauki hatimin gaskiya da amana da tsoron Allah suka naɗa wa kansu cewa su ne wakilan al'umma da za su tabbatar cewa an yi tsantseni akan dukiyar al'umma. Amma daga ƙarshe me aka yi? A bidiyo aka yi rikodin ɗinsu suna zuba kuɗi a cikin hula. Ka fuskanta ko? Kuma 'yan majalisa ne. To saboda haka sai ka tambaya cewa waɗannan waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawar, are they really honorables? Honorables ɗin gaskiyan ne?
Masu girman ne?
Ka fuskanta ko? To saboda haka wannan kuma abu da zai ƙara alamta wa 'yan Najeriya. Iza qala al-hizamu fasadduquha. Idan masani a abu ya faɗa abu, to ku gaskata shi. Saboda magana ta gaskiya shine abin da masanin nan ya faɗa. Yau from horse's mouth aka ji cewa ga wata minista wacce da ita ake kulle ƙofa da shugaban ƙasa da ragowar makarrabansa a chatin ɗin a tsara wa Najeriya hanyar da za ta tafi. Ta fito ta ce bashi da ake cewa kasafinsa ake yi a faifai.
Kaso 40 za a mayar wa da bankin ne.
Ai shine kasafin.
Wa'anda suka ba da shawara.
Ai da abin da abin ya yiwu, 'yan majalisa sun ɗebi rabansa, ita ma watakila ta ɗebi rabanta.
Su za a ba kaso 40. Ta ce kaso 5 za a bata.
Sannan su waɗanda suka ba da Bashin na banki su za su fi kowa cin riba.
Shi ne za a mai musu da kaso 40 ladan biyan ba da shawara da suka yi ga yadda za a ci bashin.
40 a cikin
Kaso 40 cikin 100 na dala miliyan 500.
Shi ne nake gaya ma, kamar kai ne mutum ya baka bashin 10,000, sannan bacin ya baka bashin 10,000, wai ya baka shawarar yadda zaka kashe 10,000, ka ɗauki naira 4,000 ka mayar da shi, kuma yana expecting daga ƙarshe da wannan 4,000n da ka mayar da 6,000n da ka riƙe, duk wata kowanne zai jawo kuɗin ruwa.
Sai ka Shi kuma wakilin ka ɗauki naira 500 ka bashi a ciki.
ya ƙaru. To saboda haka ka fuskanci waɗannan abubuwan, al'umma ne ake ta yin su kuwa akan mutuncinsu da rayuwarsu ba tare da kulawa ba. Kuma wannan abubuwan da ake yi wa al'umma shi ya kai mu halin da muke ciki a Najeriya. An zaɓi mutane, an ba su amana domin su riƙe amana, amma kowa ƙoƙarin da yake iga yaya zai kassara Najeriya, ya za a yi cuci talaka, ya za a yi azurta kansa. Ba su damu da matsalar da Najeriya za bashin nan yake kai mu ba, honorable. Ka gane ko?
Ai dan bai bari faɗa maka, kowannen su ba wanda bai da estate a Egypt, ba wanda bai da estate a Dubai.
A bisa zargi, ai ba a tabbatar ba. Honorable, ba Ai baka je ka gani ba.
Wannan tabbataccen magana. Ba wanda bai da estate a Europe, ba wanda bai da estate a USA, dukkan su. Saboda haka shi a tunanin bakin mutum wanda they are very very myopic shine shi ruwa ta sha.
Allah ya kyauta.
Saboda haka ko da Najeriya ko ba Najeriya, shi wai gafiya ta tsira da bakinta.
Allah ya kyauta.
This is the situation da muka samu kanmu.
Allah ya kyauta. Kafin na dawo ga honorable, batun abin da ya shafi mai, akwai abubuwa da suke faruwa marasa daɗi a harkar mai. Kwamar Bello Basi, bara mu baka minti 2 mu ɗan ji wani abu da yake damun al'ummar Najeriya a yanzu. A daidai lokacin da al'umma suke cewa rayuwa ta tsananta, babu abinci, yunwa tana kashe mutane. Matasa suna ta cewa za su yi zanga-zangar lumana ta nuna rashin jin daɗi. Mun ji shugaban ƙasa, za mu mai da hankali ne akan abin da shugaban ƙasa ya faɗa. Mun ji shin abin da ya faɗa shine masalaha? Ya ce akwai matasa da suka yi graduate, ma'ana suka gama karatu, ba su da aikin yi. Za a samu wasu daga cikinsu da Allah a bar wannan maganar zanga-zangar a ajiye ta, duk da dai cewa ta lumana ce, a bar maganar kada a fito. Zai riƙa ba su dan wani abu. Comrade, wannan zai warware matsalar?
Wato Muzammil, inda matsalar take har yanzu shugaban kasa, ko in ce minista na yada labarai wanda shine ya bayani a madadin shugaban kasa a lokacin, inda bacin ran yake, ya ma kasa addressing din inda matsalar take. Kai tsaye yana deviating, yana digressing daga kan abin da yake damun al'ummar Najeriya suke nuna wa yatsa.
Yana kaucewa
Muzammil, waɗannan matsalolin fa matsaloli ne guda uku waɗanda su ne suka jefa talakan Najeriya cikin yanayin da yake ciki. Wanda ko yau shugaban ƙasa ya fito ya ce ya dakatar da waɗannan abubuwan, za a samu sassauci, kuma an fara su ne da gangan, Muzammil. Matsala ta farko shine karya darajar naira da ake yi babu dare babu rana, wanda da gangan aka saki naira da sunan ta je ta siya wa kanta farashi, kuma ba ran da za ta nemi. Na biyu Muzammil, fakewa da ake yi da maganar subsidy ana ƙara wa mutanen Najeriya farashin man fetur, wanda ba gaskiya ba ne. Man fetur ɗin nan arzikin Najeriya ne. In dai gwamnati gazawarta da kasawarta ya kai matsayin da ba za ta iya tace man fetur a cikin gida ba, wanda ƙasashen da ba su kai Najeriya ba suna iya tacewa, to dole ne ta fidda kuɗi na subsidy ta biya. Na uku Muzammil, tokarewa 'yan jari hujja da aka yi wa talaka ya kasance sun samu monopoly dama ta hanyar su kaɗai ne za su rinka sarrafa abinci a Najeriya, ba wanda zai shigo da shi, duk da kasancewar gwamnati ta san ba mu iya ci da kanmu ba. Waɗannan abubuwan su ne meju manya-manyan abin da yake damun talakan Najeriya. Na ya zaka zo kana yi wa mutane magana wani student loan ko wani abubuwa da sauransu wanda ba gaskiya ba ne. Issue na zanga-zanga, babu wani mutum da ya isa ya nuna wannan issue din yatsa. Dama ce wacce kundin tsarin mulkin Najeriya, dokar da ta kawo gwamna, ta kafa Inspector General of Police da hukumar 'yan sandan Najeriya gabaki ɗaya da DSS da hukumar soja, wannan damar da ta kafa su, ta kafa kowa da kowa, ta ba su dama, ita ce ta ce dan Najeriya a ƙarƙashin chapter 4 sashi na 40 na kundin tsarin mulkin Najeriya yana da damar ya zanga-zanga. Da bakin da fassarar doka na kotun koli, kotun koli wacce ita ce ƙarshen kotu da ake trial a Najeriya, wacce aka yi Court of Appeal, yes, wacce aka yi tsakanin har kotun koli ta ba da fassarar doka a 2003 in zan iya tunawa, a daidai lokacin da Inspector General of Police ya hana Muhammadu Buhari yin zanga-zanga da suka nemi permit. Muhammadu Buhari su ne suka tafi kotun koli suna neman fassarar doka, wanda kotun koli ta ba da fassarar doka kan cewa duk mutumin da zai zanga-zanga a Najeriya baya da buƙatar ya nemi police su sahale masa, yana da wannan right din, Muzammil. Saboda haka duk sun sani, police sun sani, DSS sun sani.
Akwai hukuncin da kotun ta yi?
Akwai mana, ka gane, gwamnati ta sani. To saboda haka maganganu da ake na ƙoƙarin tsorata mutane da sauransu maganganu ne na kunya waɗanda suke nuna gazawa, suke nuna kasawa, suke nuna ma mulkin da suke ma sun gaza fahimtar dokokin ƙasar wanda shine ya kafa su, wanda duk mutumin da ya kasa fahimtar dokar da ta kafa shi bai ma kamata ya jagoranci mutane ba. Saboda Najeriya ƙasa ce ta doka da oda, wanda ya kamata su gane cewa wannan dokar ce ta kafa su. Maganar da zaka fito ka cewa mutane akwai waɗansu mutane da suke yunkurin tada hargitsi akan zanga-zanga, ka je ka kama su mana.
Tunda an san su?
Ka je ka kama su mana tunda ka san su.
Wanda kuma tunda kace kuma ka san wanda suke sponsor.
Duk mutum, yes, ka gane ko? Ka ce ka san waɗanda suke sponsor, ka je ka kama su mana. Kuma da suke ma da suke ma Zargin jam'iyyar PDP da sauransu, Muzammil, akwai jam'iyyar ma da bata iya adawa ba.
Tunda su ne ɓata garin kenan.
Da Labour ma.
Da Labour ai ba su ma iya adawa ba. Ai inda sun iya adawa publicly za su fito su jagoranci zanga-zanga. Muhammadu Buhari da jam'iyyar su Tinubu da sauransu ba su suka fito suka jagoranci zanga-zanga ba a baya? Kowa ya sani. Me isa su ba a ce jam'iyyun adawa ba ne? Ai wayannan jam'iyyun adawar da muke da su ai matsorata ne. Ai ba jam'iyyun adawa a Najeriya.
Salo ne, kowa da irin nasa. Ba wani tsoro.
Muzammil, a Najeriya
In ka ce matsorata ne, ka shiga hurumin su. Salo kowa da nasa, comrade.
Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa cin samun waɗanda suka ci gajiyar adawa ba, suka mori kundin tsarin mulkin Najeriya irin Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa ta APC da su Tinubu. Sun ci gajiyar kundin tsarin mulkin Najeriya, Muzammil, babu wanda ya hana su, kuma sun samu bakin na waɗannan malaman. Saboda haka wannan magana da ake magana ce wacce ta saba da ai akwai wani abu da yake faruwa, Muzammil. Ya kamata malamai su riƙe martaba ilimi.
Ai barista ya magana.
Ina zuwa, minti ɗaya, a sauraron ni, Muzammil, ka gane ko? Ya kamata su gane ofis ɗinsu. Ofis ɗinsu ya fi ofis ɗin shugaban ƙasa. Ofis ɗinsu ofis ne mai daraja, mai kima. Kar su bari 'yan siyasa su zazzage mutuncinsu da darajarsu.
Malaman addini.
Malaman addini, Muzammil. Kar ka manta, kar ka manta, a shekarun baya, shekara ta 2011 ne da sauransu, a zamanin shugaba Jonathan. A lokacin nan duk wata irin taɓargaza da kasan ana son aiwa talaka, Jonathan ya yi yunkurin yawa 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya suka nuna wa Jonathan yatsa. Wannan wasan kwaikwayon na subsidy a zamanin Jonathan aka fara fito da shi. Amma 'yan Najeriya da suka fito suka nuna yatsa, dole ya janye, aka samu sassauci. A lokacin malaman nan suna nan, babu wani malami da ya fito ya ce zanga-zanga haramun ce, saboda ba su suka kawo Jonathan ba. Fata wannan a sanin mu ta fara aiki ne a zamanin zuwan Muhammadu Buhari. Su suka tokare wa Muhammadu Buhari talakawa, ya rinka musu kusa shekara 8 talaka yana ɗanɗanar azaban mulkin Buhari. Malaman nan suka tokarewa Buhari talakawa, aka gaza komai. Wannan shine silan musifar da muka shiga a Najeriya. Saboda shekara 8, Muzammil, malaman nan ba kunya ba tsoron Allah suke fitowa su kalle mu, ya kaji wasu daga ciki su kalle mu su ce ba laifin Muhammadu Buhari ba ne, laifin masu bashi shawara ne, su ce a masa uzuri. Ka gane ko? Tsaya mana ka ji minti ɗaya, ka gane ko?
Da farko suka ce
Ka gane ko?
Eh, barista, zan zo
Ya ka ji, duk mun ji waɗannan, ka gane?
Kai zan da maganar mai zan da
Duk muna da tarihin waɗannan maganganun, ka gane ko? Suka ce ba laifin shi ba ne. Akwai malamin da da kunne na ina ji ina kallon shi, har yanzu ba daɗi in kira sunan shi, ya ce suna zuwa su gaya shugaban ƙasa gaskiya har an rufe musu hotel. Ba malamin kirki wanda zai faɗi gaskiya ga mai mulki tsakani da Allah da za a bashi ticket ko a kama mai hotel ko a bashi abinci ko a bashi
Zaka je ga shugaban ƙasa gaskiya amma an kama ma hotel.
An kama ma hotel. Kaga ba maganar gaskiya kenan, ka gane ko? Kuma in har gaskiyar ku ta yi aiki shekara 8, su gaya mana ci gaban da Muhammadu Buhari ya kawo Najeriya.
Ai an samu ci gaba mana.
To ina so ka fahimci wani abu, zan ka gane ko?
Musulmi da
Karasa ni, karasa, bari karasa, ka gane ko? Yadda Muhammadu Buhari ya shekara 8 suka tokare mutane, suka yi wa Muhammadu Buhari campaign a mamburansu da sauransu, suka kare shi, aka shekara 8 ana masifa, talaka ya shiga masifa. Yanzu suna son su tokare wa shugaba Tinubu talakawa, shi ma a zo a ci kare ba babbaka. Kuma Muzammil, wannan abin inda gaskiya ne, me isa ba su yi a zamanin Jonathan ba? Inda gaskiya ne, me isa ba su yi a sauran zanga-zanga da aka yi a jihohi ba? Kar ka manta an yi zanga-zanga akan issue ɗin zaɓe, APC ta yi, NNPP ta yi a jihar Kano. Ka ji malamin da ya fito ya ce haramun ce? Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tuna da ranar alkiyama, mu gane cewa ilimi babu abin da ya kai shi martaba, musamman ilimin addini. Su fita daga harkar siyasa, ka gane ko? Su fita daga harkar siyasa. Kuma in dai suna Ka gane wani abu, ka gane wani abu, akwai abin da yake na gaskiya ne.
Amma malamai ba su faɗi gaskiya ba.
Wallahi Muzammil, wallahi Muzammil, wannan fatawar da ta yi aiki tun a zamanin Jonathan, ta yi aiki a duk zanga-zanga da ake a Najeriya, ba wanda zai nuna musu yatsa. Amma wannan fatawar da wayanmu mun san a zamanin Muhammadu Buhari aka fara ta a daidai lokacin. To wanda yana nuna cewa duk gwamnatin da su suka kawo ta suna cikin ta za ta ci karanta babu babbaka, wacce ba su suka kawo ta ba a mata zanga-zanga, shine adalci?
Allah ya kyauta.
Kar fa ka manta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya yaki da shi shine rashin gaskiya. Duk wani irin jihadi da ka san manya-manyan malaman musulunci sun yi, irin su Shehu Usman Dan Fodiyo da sauransu, rashin gaskiya suka tashi suka yaka. Haka za mu ci gaba da zama?
Allah ya kyauta.
Ana mutuwa, dan shekara 30 wanda bai kai shekara 30 ba paralyze yana kama shi ya mutu. Dan Najeriya a yanzu har an kai gabar da, Muzammil, zaka ji yana gaya maka cewa ya gwammace ya fito a kashe shi kai yunwa ta kashe shi.
Allah ya kyauta. Kuma sha ruwa, baran je ga barista.
Ka gane ko? Saboda haka mu gane wani abu. Abin da yasa abin yake mun ciwo, Muzammil, kimar martaba ofis din malami bai kamata su bari 'yan siyasa suna zazzagar da mutuncinsu da martaba su ba. Muzammil.
Allah ya kyauta. Ai duk ka faɗa. Barista, me zaka ce kan wannan batu? Gwamnatin tarayya ta faɗa cewa akwai abubuwa da za ta yi domin rage wannan raɗaɗi, daga ciki akwai bayar da ɗan hasafi ga waɗanda ba su da aikin yi.
Ai wannan gwamnatin da ake ciki, ni tawo fahimtar kenan, wannan matsatsin da talaka ike ciki, mutum ɗaya ne i mugun alkaba'i yana faɗa tsindin aka shiga cikin masifa da ice Subsidy ya ƙare. To wannan kalmar ɗaya da i faɗa i jefa al'umma a cikin wannan hali, to ika mata ya ƙara maimaitawa. Ka fuskanta ko? Kalmar da i faɗa na cewa subsidy ya ƙare, daga nan talakawa suka shiga halin ƙaƙa na ƙayi, man fetur ya koma 500 da 'yan kai. Ka fuskanta ko? Da matakin da i ɗauka na cewa naira ta sama wa kanta 'yanci, kasuwa ta tantance tsada da darajar dala.
Ba ruwan kowa da ita.
Daga nan matsalar ɗan Najeriya ta faru. Kuma duk muna da yaƙini wannan ra'ayin IMF ne da Da ƙasar Amerika.
Bankin bayar da bashi.
Ba ra'ayi ba, tsarin.
Tsarinsu ne suka ɗora Najeriya a kai. Abu ɗaya zai yi Najeriya ta dawo kan turba bum da ya faɗi kalma ɗaya inda ice subsidy ya ƙare, aka shiga tsiya da talauci. To haka in ya ƙara cewa subsidy ya dawo, ina mai tabbatar ma ɗan Najeriya zai koma cikin walwala komai ƙanƙantarta. In ya ce cewa yau ya karya dalar Amurka, saboda dalili ka ɗauka shinkafa da kake gani ta gagari talaka da abinci da igagari talaka. Ka gane ko? Zancen buɗe boda ko kulle.
Ai ba buɗe boda ba.
Zancen buɗewa ko kullewa ba shine amsa ba.
Rantsuwa na ma kaga na ka fara ai na rantse maka.
Ka gane ko ka buɗe boda, wallahi abinci ba zai karye ba. Saboda dalili, lokacin da ake so abincin daga Thailand dala 40 da yan kai ne ake so buhu, duk buhu dala 40 da har yau haka ne.
A can.
Eh, amma dala ta ninka wajen so 10. Saboda haka ita ma shinkafa ta Ta Amurka.
Wai dalar nan kuɗin ina ce? Ina kuɗin Najeriya?
To ai ba Amerika bace take zuwa take karya naira, shugabannin Najeriya ne suke karya naira.
Ai bauta muke yi a
Najeriya ce. Dala, na gaya ma, makami ce da ake amfani da ita wajen rugurguza ƙasashe masu tasowa. Saboda haka shugabannin ƙasashe masu tasowa, rashin kishi, rashin san al'ummar su, ƙoƙarin su faranta wa waɗanda suke ƙoƙarin su bai da mu harkar bauta wacce aka yi muka fita daga ciki. Ka fuskanta ko? Shi isa ake shugaba da kansa zai dinga kama gaba gaban naira yana karya ta, i karya ta yau, i karya ta gobe, i karya ta jibi. In ya karya ta, talaka ne yake shiga cikin kunci da wahala. Saboda haka inda gaske ake yi, ba aiki ake buƙata ba. Da wai za a ce za a ba yan makaranta ne kaɗai mabukata a Najeriya, ko kuma tallafin da zaka ba wa ɗalibai? Ka manta da policy ɗin da kuka sa na karya ilimin? Kun manta da policy da kuka sa na karya tattalin arzikin talaka? Kun manta da policy da kuka sa na jefa rayuwar gabaki ɗayan Najeriya a cikin kwaka na kayi da kalma ɗaya ta ranar da aka rantsar da kai? To wannan kalmar zai janye da ice subsidy ya ƙare, ice subsidy ya dawo, kuma ba zai iya ba.
To a ce ya A ya zaka ce kai masa, a kai masa hukunci kake hukunci.
To To ai a fahimta ta ba zai iya ba.
To fahimta ka ce.
A fahimta ta.
Kuma
Kuma I'm entitled to my opinion.
Eh, ka cancanta.
Constitution din Najeriya ne ice ina da dama in riƙe ra'ayina.
Eh, ra'ayinka ne.
Ba zai iya ba. Saboda waɗannan waɗanda suke kulla mana tafalilin tsiya, waɗannan bankunan da su suka sa Najeriya a talaka. Na gaya ma a wata magana ta baya, ba ruwan Allah, ba ruwan saban talaka.
Ba ba talaka ne mai laifi ba?
Kawai Ba talaka ba ne.
Wasu malamai sun ce talaka sai ya gyara halinsa.
Masu mulki za su ga ai su malamai su Allah ibawa chance din sa'ili ɗaya bum da ka faɗa ka samu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa i mutum bakwai Allah yana inuwantar da su a inuwar al'arshi. A ciki akwai kalmata haƙƙin inda sultanul ja'ir, ka faɗi kalma ta gaskiya a gaban azzalumin shugaba. Ka fuskanta ko? Duk wanda yake yana a ɗaukar matakin da zai cutar da al'ummarsa, ka gaya masa gaskiya. Ka gane ko? A ina su Imamu Malik ba haka suka yi ba.
Su zargi kuke?
Imamu Malik saboda faɗar gaskiya, ka fuskanta ko, duka aka yi bar hannunsa ishanyi. Shi isa malamai suke cewa baya iya kabalu. Sai Ibnu Taymiyya a kurkuku many years. In kai su kwake koyi waɗannan ibadallahi salihin.
Shugabanni suka gaya gaskiya?
Ka gane ko?
Sosai, sosai, Sosai.
Sun gaya wa masu mulki gaskiya. Ba haka ake ba a dinga jifan talaka da mummunan kalma. Duk waɗanda suke so bashi, Allah ya tsine wa riba, ya ce idan ba a daina cinta ba, na yi muku izinin fito na fito da Allah da annabinsa.
Kenan ba talaka.
Sun taɓa gaya wa masu mulkinmu cewa su daina shigo wannan ribar da take samu tsiya? Ai duk suna sana, masana tattalin arziki da suke ba da shawara a karya darajar naira, a janye tallafin man fetur, ba su san ayar da Allah ya tsine wa riba ba? Ka gane ko? Wadda nassin hadisi ya nuna cewa laifinta ma ba zai abin nan ba.
Fito na fito.
To saboda haka Allah
Fito na fito aka ce zaka yi da Allah. Fito na fito zaka yi da Allah.
Wa ike zuwa ike gaya musu kar su ƙara ciwo bashi?
Kuna zargin malaman ba su faɗi wannan gaskiya
To saboda haka a ina za ka yi wa Allah, a ina za ka yi wa, ina zuwa bukwamar, a ina za ka yi wa Allah sharri ka ce wai Allah ne isa mu abin nan, ga waɗanda suke so bashi suke karya ƙasar? Ai sharri kai wa Allah, ka san wanda i ciwo bashi, bashin ya karya ƙasar. Ka fuskanta ko? Sharri kai wa talaka, ka san cewa ba shi ya so bashi ba, bashin ya karya ƙasar. Saboda haka wannan riba in ba a daina ta ba, wannan ciwo bashi in ba a daina shi ba, in ba a daga darajar naira, ai ba America ba ce, ba IMF ba ne, ba World Bank ba ne suka zo Najeriya suka shiga CBN suka kama kashin bayan naira suka karya.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Shugabanninmu ne suka karya. To sai ka dawo da darajar naira, ka fuskanta ko ka dawo da tallafin man fetur, sannan rayuwar talaka za ta yi kyau.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Wallahi Muzammil, wallahi Muzammil, tokarar da malaman nan suka yi wa talakawa a zamanin Buhari, aka baza komar waɗannan policy din na shekara 8 aka faɗa masifa, shi ya kawo mu wannan gabar da a yanzu kuma aka ƙara sa tokara yadda ka san ana tokare katako idan za a zuba ɗakin ɗakin ya zauna akan shi, ake son a ƙara tokara.
Na'am. Na'am. Allah ya kyauta.
Muzammil, aka saurare ni ka ji wannan magana.
Ai, ba lokaci.
Ka gane inda abin takaicin yake? Gwamnoni da 'yan majalisu, Muzammil, saboda ana ba su kuɗi sun yi shiru. Subsidy da aka janye wa talakan Najeriya, wacce rigar da nake gaya maka ta sunan subsidy, gwamnoni ake raba kuɗin da 'yan majalisa.
Kyauta.
A wannan yanayin da ake ciki, za a fidda naira miliyan 75,000, Muzammil, a siya wa kowane ɗan majalisa mota ta naira miliyan 160 da wani abu.
Allah ya kyauta.
Gwamnonin jihohi suna fidda maƙudan kuɗaɗe wajen naira miliyan 2,000 da wani abu.
Ba lokaci. Ba lokaci.
Ana siya wa 'yan majalisun jihohi motoci na naira miliyan 68 takwas. Fadar shugaban ƙasa ana siyan kwale-kwale, ana kaza.
Allah ya kyauta.
Sannan mutanen nan a yanzu da suka je fadar shugaban ƙasa, maganar da suke wa'annan malaman magana suke na cewa wai shugaban ƙasa zai duba, zai duba. Ku yi adiresin din matsalar mutane mana. Kuma Muzammil, ka saurari wani abu. Allah ya ji kan Kala Rawi. An taba zuwa a gidan gwamnati, kowa zai bayani, aka zo kan Malam Kala Rawi aka ce ya bayani, ya ce a'a, ba zai bayani ba domin Allah ya ce ka su zo wajen nan.
To.
Ka gane ko? Allah ya ji kan Malam Albani. Akwai lokacin da shi sa ba za mu fasa yi masa adda ba. Akwai lokacin da zamanin Yar Ado aka ce ya zo zai je ya gaya wa shugaban kasa gaskiya. Maganar da Malam Albani ya fara faɗa cewa zan je Abuja amma ina da condition, ina da sharadi.
Ina da sharadi.
Sharaɗi na farko shine ba na buƙatar tiket ɗin jirgi da zan je in ga shugaban ƙasa.
Kar a bashi.
Kar a bani. Sannan na biyu, in an je bani da buƙatar wajen zama, ba na buƙatar a kama min hotel. Ba na buƙatar a bani kuɗi, ba na buƙatar abinci, ni zan kai kaina Abuja. Amma kuma ina da very strong message.
Ina da sako mai ƙarfi.
Da ɗan aiken ya tafi ya dawo, sai ya samu Malam Albani yake ce masa ai an da shi, an ce da Allah ya faɗi sakonsa. Ya ce wannan abu ne mai sauƙi, duk ɓannar da aka san ana yi ga ta kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, a daina ta.
Ba sai ba. Yanzu kana ganin haka malamai
Sai ina zuwa, saurara nika ji. Sai aka dawo aka ce wa Malam Albani kar ya je. Muzammil, ba za ka taɓa tunanin mutumin da yake tunanin wani abu daga wajen mai mulki ba ya gaya wa mai mulki gaskiya. Kuma adalci, adalci a wajen malamai ake son a ga adalci.
To Allah ya kyauta.
Muzammil, ina so ka fahimci wani abu, ka gane ko?
Ba lokaci, Eh.
Ina so ka fahimci illar da danjar, ba karaman musifa bace, ba karama bace, ka gane ko? A ce ana samun irin waɗannan abubuwan daga mutanen da suke da su ne kololuwar daraja. Muzammil, waɗannan fatawoyin ya kamata a ji tsoron Allah a kalle su.
Allah ya
Mu ba malamai ba ne, amma mun san ba su yi aiki a zamanin gwamnatocin da ba sa son su ba.
Allah ya kyauta.
Suna aiki ne a zamanin gwamnatocin da suke so, kuma akan shugaban ƙasar da suke so. In ya shafi gwamnatin jiha ba sa yi. A zamanin Jonathan ba wani malami, in akwai shi ya fito a ce gashi lokacin da ake wa Jonathan zanga-zanga, ai suna tare da Buhari, suna tare da Tinubu, su kirawo su su gaya musu haramci suka yi da suka yi zanga-zanga a lokacin.
Allah ya kyauta.
Muzammil, mun san waɗansu daga cikin waɗanda suke wannan fatawar, wallahi da su muke zanga-zanga a zamanin Jonathan. Ya za a da wayan mu a riƙa raina mana hankali.
To Allah ya kyauta kawai. Allah ya kyauta kawai.
A ji tsoron Allah, a tuna za a mutu.
To insha Allah za su ji tsoron Allah, da fatan wanda aka yi domin su san ji. Honorable, mu gangaro wani abu da mai tayar da hankali. Tun lokacin da gwamnatin nan ta APC ta shigo wannan gwamnatin, akwai alƙawarurruka da aka yi. Daga ciki akwai wani batu da aka yi cewa matatan mai ta Fatakwal za ta fara aiki tun a watan Disamba. Wanda idan matatan mai ta fara aiki a Najeriya, mai ya samu. Ba wani maganar subsidy a tallafi a waye, za ka iya sayan sama a naira 100 ko 120 ko 200. To kwatsam sai muka ji shahararren mai kuɗin nan Alhaji Aliko Dangote ya yi matatarsa da aka ce da an ba shi haɗin kai za ta samu. Sai gashi an zo gabar da ya yi ƙorafi cewa wasu a wajen Najeriya da cikin Najeriya suna neman su hana shi tace man. Hasali ma ya zargi cewa man nan ana zuwa ana tace shi a wata ƙasa a Malta, ana kawo wanda yake najabu, wanda yana lalata wa mutane kaya. Yanzu ma ta kai gabar da Dangote ya ce shi wannan matatar tun da ya gama kashe kuɗinsa amma gwamnati ba ta bashi mai ya tace, zai sai da ita. Honorable, me yake faruwa a dambarwan mai da Dangote ya gajiye magana?
Muzammil, in muka ce za mu yi maganan mai, a awa 3 ma ba za mu gama maganan man nan ba.
Za mu fara ne sai mu ɗora.
Yawwa, to in ka duba yanzu saura minti kamar 10 zuwa 17 mu gama wannan program din. Amma za mu yi shimfiɗa a gurguje. Na farko, abin da nake so za kamata mu yi waiwaye a dan tafiya. Kamar kullum yadda nake faɗa maka, na ce maka ba inda ake rugurguza tattalin arziki. Kullum ina faɗa maka NNPC da oil marketers ɗin nan su suke rugurguza mana tattalin arzikin mu, su ne farko. Na biyun su kullum ina faɗa maka Central Bank da commercial banks ɗin nan. Na uku ina faɗa maka su ne MDAs, wato ministries da department da agencies na gwamnati. Kaga wuri wato tripod ko kuma murhu mai kafa uku, su suka tare suka jefa mu cikin wannan musiba, cikin wannan bala'i. To dambarwa da ta fara faruwa, shi na faɗa maka abin da Bahaushe.
Ke cewa, ka gane, dare dubu ta ɓarawo, ka gane, rana ɗaya ta mai kaya. To dare dubu ce ta ɓarayi, ko ba gane ba, kuma rana ɗaya ta masu kaya. Amma masu kayan nan su ne 'yan Najeriya, talakawan Najeriya da kuma Najeriya. To amma su kuma ba su da gata. Gatan talakan ƙasar nan da ƙasar nan shine gatan mu a wurin Allah Subhanahu Wataala.
Ƙahar.
Lillahi wahidin qahar shi ne kadai zai ceci ƙasar nan a musifa da bala'i. Ina faɗa maka, wanda masu mulki da karnukan farautar su, ko ba gane ba, tunda duk wanda yake kan mataki yanzu na GMD ɗin nan, na rantse maka da Allah bai cancanta ba a ce Dukkan su ba su cancanta ba.
Honorable, har da rantsuwa? Har da rantsuwa?
Kwarai da gaske. Ai na faɗa maka gata ce da sanaya ta kawo shi. Dan uwan Abba Kyari ne. Abba Kyari ya sauke Maikanti Baru. Abba Kyari ya ɗauko shi ya yi mishi GMD. Babu wata criteria, ko ba gane ba, ka faɗa min.
Ko dai kai criteria da aka bi tsarin kai baka santa ba. Kai baka santa ba.
Bari in baka wani example. Ƙasar da ta ci gaba, ko ba gane ba, wanda ƙasar ce al'umma, sai a zo a ce an yi jarabawa. Duk wanda yake so ya zama GMD ya zo ya jaraba a NNPC.
Haka doka
a zaɓa. Misali nake faɗa maka, ai cancanta kake so. To wannan nake faɗa maka yanzu, na faɗa maka barayi ne, ko ba gane ba, mace amana ƙasa, ko ba gane ba, wanda suka ci gaba da cin amana ƙasa ake rigima yanzu. To bari in faɗa maka scenario din wanda na faɗa maka fara maka yi. Abin da ya fara samun wannan mutum Aliko Dangote. Na farko ina faɗa maka ɗigo ne, ɗigo na imani ya fara shiga zuciyar Aliko Dangote. Na farko ina faɗa maka ya hango bala'in da yake tunkarar ƙasar nan, yana gani babu mafita, shine ya fara suka wannan tsarin tattalin arziki, ko ba gane ba, wanda gwamnati ta ɗora ƙasar nan. Yake cewa wannan fatsari da kuka ɗauko ba zai taɓa haifowa ƙasa mai ido ba.
Ka san ya fara magana ne akan kuɗin ruwa, interest da aka fara karawa na banki.
Ina kai ina faɗa maka, this is the abin da ya fara faɗa kenan. Ka gane ko? Saboda haka ya ce ku ɗauko tsarin tattalin arziki, ka gane, na Asian countries. Ya ba da example da China da sauransu. Kamar wanda muka dinga faɗa wancan shugaban ƙasar da ya tafi, ya ɗauko vision na Sani Abacha, Vision 2010, ya karkaɗa wannan kundi, ka gane, A ɗora a kai, wanda ya toshe kunnuwansa da idanunsa sai da ya kai ƙasar take shure-shuren mutuwa.
ɗora.
Na biyunsu sai CBN, kamar yadda nake faɗa maka, su suke rusa mana tattalin arziki. Kowanne satin sun ƙara kuɗin interest rate. Ya ce to in kuna ƙara kuɗin ruwa dare da rana, wannan yana rusa kasuwanci a ƙasar nan. Saboda haka in kana rusa kasuwanci kuma kana daɗa haifar da talauci da musifa a cikin ƙasa. Kaga gaba na biyu. Gaba na uku, sai ya zagi a kasuwa. Shi Aliko Dangote sai ce duk man da yake zuwa, bai ce Najeriya ba, Afirka ta Yamma, ka gane, it is substandard and adulterated products.
Duk man da yake zuwa darajarsa bata kai ba, sannan kuma an yi algus.
An yi algus, ka gane? To amma kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake, su sun san da su yake, ka gane? Man da ake kawo shi ga Najeriya, kamar yanzu na faɗa maka shekara 8, ni na san wannan abu shekara aru aru, amma a tebur ɗinmu na ɗaurin ɓoye nake faɗa maka.
Ka sha faɗa. Ka sha faɗa.
Kullum man da ake kawo Najeriya da fetur da diesel is substandard.
Ka sha faɗa shirin nan.
Ka gane? Kuma kake biyan shi at the highest price, ka gane? Yi musu wannan. To shine wannan Faruk Ahmad, ka gane, shugaban wannan ɓangare na NPC, ka gane, na midstream, downstream and whatever, shi ma ya zo, ko ba gane ba?
Wannan hukumar da aka yi doka lokacin Buhari kwana shekarun
Lokacin PIA Act. Ka gane, Faruk Ahmed shi ya riƙe agency na PPPRA.
No.
Faruk Ahmed ɗin nan ya tafi as MD na PPMC, ko ba gane ba, suka yi wa kansu wannan PIA da aka yi mishi merging PPMC, PEP, PPRA, wani duk ya zama Aka haɗe su guri guda.
Duk hukumomi ne aka haɗe su guri guda. Na harkar mai duk hukumomi ne.
Yawwa, shine shugabanta. Saboda haka shi ma sai ya samu gaba. Na farko abin da zai daure maka kai, sai ya ce ita kanta matatan man, ka gane, Dangote, is at preconditioning stage.
No. Me kenan?
Watin ba a ma gama ta ba.
Matatarsa?
Matatarsa. Saboda haka completion stage ɗinta ko kuma iya matakin da aka yi kashi 45. Na biyun su kuma ba su bashi ba lasisi ba.
Lasisin ya fara aiki?
Ya fara, ko ba gane ba, har yanzu ba su bashi lasisi operator ba.
Ya fara tace mai.
Ya a'a, refinery ma, ba su bashi ba, ka gane? Na ukun su kuma sai ya ce Dangote, ka gane, man da yake ya kawo kasuwa, diesel ɗin is substandard. Na hudun su kuma abin da yake faɗa, yana son ya creating monopolistic market.
Ok, shi wancan mutumin da yake gaya wa Dangote a matsayin yana tuhumarsa.
Ai labarai, hire da manema labarai.
Na gane.
Ka gane? Kamar yadda nake faɗa maka, shi haka tattalin arzikin ƙasar nan aka ɗora shi shekara 20 tun da aka dawo mulkin farar hula.
Eh, muna jin abin da faɗa, eh.
Amma Amma musamman na faɗa maka lokacin Muhammadu Buhari, nake faɗa maka economy din yana hannun waɗannan oligarchs. Shi sa nake faɗa maka economy ɗinmu ya zama abin da muke cewa imperialistic. Ko ba gane ba?
Eh, so nake ka dawo kan maganar shi wancan mutumin da aka haɗe masa hukumomi. Yake magana akan Dangote.
Shi ne nake faɗa maka Sai yake accusing ɗinsa.
Yake zargin Dangote.
Yawwa, shi abin da Dangote ya ce musu, matatan man nan, ku zo ku sai diesel ɗina. Ka gane? Ku zo ku sai mai na Yawwa, ku zo ku sai man jirgin sama.
A gida.
Duk kawo shi ake a waje.
Tunda duk suna tsada.
Yawwa, kuma ku zo ku sai fetur.
Eh, a guri
Ka gane, tunda zan fara tace fetur watan gobe da zai Yawwa, saboda haka a daina shigo da kayan nan daga ƙasashen waje.
Za a siya da sauƙi.
Ku zo wannan. Shi ne kaga ya zama adba saboda me? Bala'i da ƙasa rima Da almundahana da cin amana ƙasa da suke a wannan. Ka gane? Saboda wannan na faɗa maka sub standard man da ake kawo shi Najeriya da diesel da fetur, duk duniya na faɗa maka babu wata ƙasar da za ta karɓa. Saboda haka sai ya ce man Dangote da ya zo kasuwa, to waye bari man Dangote ya zo kasuwa? Ya ce ma'auni akwai abin da a kimiyya, ka gane, diesel ko fetur.
Zuwa waye faɗi wannan?
Shi Faruk Ahmed ya ce abin da Dangote yake kawo kasuwa yake sayarwa, ka gane, akwai wani ma'auni ana ce mishi ppm, shine parts per million. Abin da ake so kamar ya wuce kashi 60, 60 ake so lamba in aka auna diesel din ya zama na 60 per ppm. Saboda haka sai ya ce Dangote mansa da yake kawo kasuwa ya tashi daga ppm 600 zuwa 1200. Ka gane, wannan duk kalaman da ya girgiza Dangote. Dangote, bari in faɗa maka, ba mai magana ba ne, baya magana. Ka gane, baka taba jinsa ba. Yau Dangote shine marketing manager na refinery ɗinsa. Yau Dangote shine public relation officer. Yau Dangote shine director na communication. Ko ba gane ba? Shikenan, wannan ya ƙara tayarwa da, ko ba gane ba, in ka duba shi Faruk Ahmed, sun yi abin da ake cewa sun ci amanar ƙasa.
Bisa zargi.
Shine nake faɗa maka.
Bisa zargi.
To ai sun bar sun ya ce substandard. Kai ne aka ce ka tsaya, ko ba gane ba, kai ne dan sanda. Duk abin da zai ci amanar ƙasa ya cuci ƙasa, ko ba gane ba, abin da saboda bari faɗa maka.
Wato ka Abin da kake faɗa, in har Dangote ya shigo da substandard, me yasa suka bari kenan?
Me yasa suka bar shi?
Shi yasa kuke zargin wannan cin amanar ƙasa ne.
Shi ai ba ma ai ba zargi a ciki. Wannan is in public domain. Su suka faɗa ga quality din man da Dangote ya shigo da shi kasuwa. Su suka faɗa, ai ba mu ne faɗa ba. Everything is a record.
Kuma yana hannunsa, ya aka suka bari ya shigo da
Kuma na faɗa maka kuma shi ne na faɗa maka. Na farko na faɗa maka yayi ma'aikata wurin huɗu yanzu aka haɗe mishi. Na faɗa maka ba inda bai riƙe ba. Ya riƙe PPRA, ka gane, ya riƙe MD na PPMC, kuma yanzu shi ne shugaban downstream sector, da matatun mai, da shigo da mai, da sarrafa shi, da sai da shi, da duk abin da ka sani, da shigo da shi da ƙasashen waje, yana ƙarƙashin office ɗinsa. Kaga ita NNPC, duk wanda zai shigo ƙasar nan ya kamata a ce sun gwada shi. Ka gane, suna da ɗakin kimiyya wanda za su duba man nan ingantacce ne wanda zai shigo Najeriya.
To ai gashi sun yi nasu har sun gano matsayinsa kamar yadda suka
Ka gane, shi kuma Dangote, ina faɗa maka, sai yake cewa to ina ma suke da ɗakin kimiyyar? Ina suke da ɗakin bincike su nuna wa duniya? Kuma babu. Yanzu bari in faɗa maka wani abu, bala'i da bakin ciki da abin takaici. Na rantse maka da Allah, duk in ka je headquarter ta NNPC daban-daban, subsidiaries ɗinsu, sai ka rantse da Allah nan ce headquarter Toyota.
Kamar ya?
Jeep jeep da sababbin motoci na Toyota. Ko inda ake kera Toyota, ka gane, executives ɗin ba su hawa motocin da su waɗannan manajojin NNPC suke hawa.
To mu koma dai kalaman Dangote.
Yau ina kai ka. Sai ya ce ina ɗakin binciken?
In ji Dangote.
In ji Dangote, kana ji ko? Saboda haka sai ya gayyato 'yan jarida.
Shi Dangote.
Shi Dangote da 'yan majalisu da wane ne, ya zo ya nuna musu ga ɗakin bincikensa. Ɗakin bincikensa.
Nasa shi Dangote.
Yawa, it is a world standard laboratory.
Wato darajarsa ta kai na yadda ake a ƙasashen duniya.
Ko ina a duniya za ka ɗauko mai kowane iri ka gwada shi a wannan laboratory Shi ne nake faɗa maka.
Ya yi daidai da tsarin kowace ƙasa na duniya.
Amma in kai going by kalamansa, shi Dangote, ina faɗa maka ba wali bane. Kai going by kalaman ɗan majalisa ya mushi tambaya da kamalan Faruk Ahmed, shi ma bai kamata ya shigo da wannan man nashi da ya fara tacewa kasuwa ba.
Eh, shi Dangote.
Kwarai da gaske, shi ma cin amana ƙasa ne, because 60 ake so a kai. Lokacin da ya je ya ɗauko mansa, ka gane, ya gwada a gaban su, shi ma PPA ɗin was 85, ya ce nan da daɗewa zai meeting wannan target ɗin na 60.
Zai kai ya riƙa kawo mai kyau.
Yawa, ya ce amma inda za ku gane gaskiya, ku je gidan mai.
In ji Dangote.
In ji Dangote da kanshi aka taka aka tafi gidan mai guda biyu, aka samo samfula wanda ake kawo shi daga wajen man diesel. Da yan majalisa da aka tafi wannan da Dangote, ka gane, aka zo laboratory din shi aka gwada. Ka san nasu sample din guda biyu ne ya kama na waje ɗaya 2,000.
Wato nasu ya ninka nasa a rashin kyau Da algus.
PPM. Ya ninka nasa. A nasu so uku, So uku.
Sau 1000. Sau uku.
So uku.
Da 1,000.
Yawwa, a yadda a su a nasu faɗan kenan, ko ba gane ba? Sannan aka sake auna ɗaya, ka san nawa aka samu? 2,800 ppm ɗinsa.
Ya tafi sau huɗu.
Ya tafi sau huɗu. Sannan kuma
Wato algus ɗin da aka yi ya ninka na Dangote sau huɗu wanda ake shigo da shi Najeriya.
Yawa, in ka ɗauki kuma percentage ɗin, ka gane, nashi is over 1200%.
Ya salam.
In ka ɗauki kuma nasu na su Faruk Ahmed da suke kawa, shi kuma is over 3000% gurin lalacewa. Kamar yadda nake faɗa maka, kaga ban auna ba, amma a program ɗin ka shekara 8 nake faɗa Substandard.
Ka sha faɗa ka cewa substandard. Ni sai da wani ya tambaye ni wai me substandard ɗin da kake faɗa.
To shi ake kawo ɗan Najeriya yake rusa mushi tattalin arziki. Yanzu man da kake sha fetur da diesel ɗin da kake sha, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, kyauta ka bawa kowace ƙasa kace ga diesel da za a kawo na irin wannan da suke kawo mana da fetur, ba wanda zai karɓe shi. A yanzu wannan man da suke kawo ake ci ana subsidy, ana ƙarya, ana sai maka da shi lita 1,500 ake sayar da diesel, ko ba gane ba, ake sai maka da fetur mai lita ₦800, ba ƙasar da za ta karɓi wannan product.
La haula wala quwwata illa billah.
Muzammil, to ka ji basifa da bala'in da muke ciki. Shine yake accusing Dangote of wai yana so ya create monopoly. Ka san kuma abin da ya faru? Wannan dokar da Shine abin da Dangote abin da suke Yawwa, ka san abin da suke zargin sa da shi?
Menene monopoly da turanci? Kasa ka tsare Kai kaɗai kake.
Bari in faɗa maka wani abu. Ka gane, in maciji ya sare ka, wanda kuma macizai ne suke sare ka talakan ƙasar nan da tattalin arzikin ƙasar nan. Misali, ka gane, su ma sai suke zagi a kasuwa, kamar yadda ya musu zagi a kasuwa. Haka Dambora take, shine suna faɗa yana yayi monopolizing din harkar siminti, yayi monopolizing din harkar shigo da shiga.
Ma'ana harkar siminti da sukari shi kaɗai
shi kaɗai yawa yawa, shi yake daga farashi, yake saukar da shi, harkar taliya, harkar makaroni, harkar fulawa. To in ka ji zancen sa, shi kuma sai ya ƙara kama kansa, sai ya ce shi yana alfahari da duk abin da yake sarrafawa a cikin gida yake samu, ko ba gane ba, local content.
Na gida ne kenan.
Na gida ne. Saboda haka, saboda yana jin tausayin naira, shi sa ya saki wancan harka ta fulawa, ka gane, ya tsaya a wannan business din. Duk zaka ka dinga bin duk interviews ɗinsa every day, ana saka clip, ina bi ina saurare. To mutumin da ya wannan zance, ina faɗa maka da na local content, na rantse maka da Allah, a yau ba a wata duniya ba siminti bai kamata ya wuce 1,500 ba.
Guda ɗaya, buhu ɗaya.
Saboda 1,000 yanzu azabar da muke sha kaɗan ne. Sai ya ce yana so shiga harkar ƙarfe, ya ce ya daina ma yanzu. Ka san abin da yake sa yake so shiga ƙarfe? Saboda kasamun kuɗin da ake samu.
Ka gane, su shi ne dalilin sa ba dai.
Ina faɗa maka ai.
Ka bar shi dai, yana so ya shiga dai.
Bari in faɗa maka, zaka shiga, bari ka ji mana. Zaka shiga ne akan charity? Ai business ba Father Christmas bane.
Taimako da sadaka da
Yau business ai ba Father Christmas bane. Amma zaluntar da cutar ƙasar da almudahana da yan China suke mana da Indiyoyi suke control steel, kuma baki ɗaya scrap ɗinmu ne. Yanzu duk karfan gidana an sace shi, ko ba gane mana, ƙofar gidana ina da karafuna. A ina faɗa maka ne, ba magana dariya bace. Aluminium windows ina duk an zare su. Saboda haka kayanka ne na cikin ƙasar ka ake sarrafa maka, amma yau kake sayan ton ɗin rodi, ina faɗa maka, akan miliyan 1, kake sayan buhun siminti at 8000 naira per price. Ina faɗa maka wannan. To abin da ya faru, Muzammil, ka gane, su sun yi wa kansu doka, wannan PIA Act waɗannan, kuma gane ba, yake ce akwai abokanansa da suka ce yanzu gwalo suke mushi, suna mushi dariya, ba kai ka zo ba ka je ba jari ba. Kuma duk kuɗaɗen nan da abokanan nasa suka samu da waɗannan, duk a Najeriya suka samu kuɗin, amma sun kwashe kuɗin sun je sun aje su a jibge ba a Turai sun jibge. Ka gane ba abin da muke faɗa maka ba kenan? Ina faɗa maka, Muzammil. Saboda haka yanzu wannan yau sai ya kare musu duka kwanan nan, ka gane, ya ɗauki tsimagiya ya ce yanzu kun fitar da $4 billion, ba 4 million naira ba, ba 4 million dollars ba, ba 400.
Dala biliyan.
Kun ce za ku gyara matatun man naku.
Dala biliyan 4.
Ya ƙara dukan su kwanan da ya ce ina matatun man naku suke, wace ce take aiki? Refinery fa na faɗa maka suka ɗauka for $1.5 billion ta Port Harcourt. Ka san yanzu suka ba any, ka gane, ka san su wane ne suke gyaran hayan sun kasa. Yanzu injiniyoyi da technicians wanda aka sallama, yanzu aka ɗauko haya, Muzammil.
Bayan fidda wancan
Su suke yanzu aka ɗauko haya aka kai su Port Harcourt, wanda an musu ritaya, wani an musu ritaya saboda shekaru, kuma wanda an musu ritaya ta dole.
Bacin kuɗin da ba
Wallahi yanzu ne a Port Harcourt refinery, ina faɗa maka, Muzammil.
Gyara ta.
Ka gane, sannan yanzu ya musu duka na ƙarshe na cin amanar ƙasa, wanda zaka ji Mele Kyari ya fito ya ce bai da matatan mai. Sai suka
Eh, dama wannan gaban nake so ka zo. In kai shimfiɗa sai mu tsaya a nan.
Shine nake faɗa maka, sai yanzu wannan algus ɗin da ake mana, ake kawo mana matatan mai yanzu a Malta. Malta ɗin da Malta, ka san mutum nawa ne a cikin ta?
Ƙasan Malta.
Mutum 528,000. Yanzu abin da ya faru.
Ka ce ƙaramar hukumar birni ta da kewaye ko da lama ta fi yawa.
Eh, 500.
Ko a zo kusan kai ɗaya.
Ka san Kuma ka san baki ɗaya, ina faɗa maka, in kai googling baki ɗaya da man da suke sha da rakaca man da ake, kasan a 2022 ka san nawa ne? Dala miliyan 48.
Gaba ɗaya.
Amma da aka je aka yi wancan blending plant ɗin wanda Dangote yake accusing ɗin mutane NNPC, ka san harkar nawa aka yi? Ka je kai googling ka gani. Dala biliyan 2 a 2023 ɗin da A Malta ɗin, da biliyan 800 dala.
A ina kenan? Aka yi ciniki a can.
A can ake harkar.
Ni da mai sauraro na so mu gano na abu. Dangote ya zargi wasu a Najeriya da cewa sun je sun yi matatan man fetur.
Sun yi blending plant, ba blending.
To me blending plant?
Yawwa, wani ba tace shi ake ba. Wuri ne da ko ba gane ba, misali in za a shigo da jirgi guda ɗaya na man, ka gane, akwai sinadarai da za a zuba. Shine ba da wannan sub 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 dan da sai a mai da jirgin ruwan 10. Akwai chemicals da zaka zuba.
In zan fahimce ka, Dangote ya zargi wasu a Najeriya da cewa sun je ƙasan Malta sun yi kasuwan mai ta bumburutu. Sun aje mai a nan. Ana badakala da shi.
Inda ake yin coge ake zuba na
Ake coge na algus.
Ka gane, ake coge, ake algus.
Kuma ana ake shigo da shi Najeriya?
Ake shigo da shi.
Wannan zargin da ya musu kenan. To su yake zarga shi Dangote?
Shi ne nake faɗa maka, ai kowa ya zagi a kasuwa. Shine zaka ji Mele Kyari ya fito yana cewa shi baya da wani business, ba abin da ya haɗa shi da wannan.
Da Malta.
Man fetur a ko ina.
A ko ina. Shi ɗan kasuwa ne, kasuwanci shi yake kawai na ɓangaren noma yake.
To honorable, zan sa ma post anan.
Nagode.
Kai mana shi faɗa akan Malta. Mako mai kama daga nan zamu dora.
Daga nan.
Kwamar 'yan kalmomi biyu nake so in ji ka ce akan sharhin da honorable ya.
Na farko, Muzammil, wannan 'yar manuniya ce da take ƙoƙarin ta nuna ɗan Najeriya cewa maganar subsidy da muka daɗe muna faɗa a teburin nan ƙarya ce. Duk sanda aka samu gwamnatin da take da gaske, maganar subsidy ta ƙare a Najeriya, saboda man fetur ɗin Najeriya man fetur ne wanda za a iya tace shi a Najeriya, kuma in aka tace shi a Najeriya ya fi wannan substandard man da ake kama da shi daga waje. Muzammil, man fetur ɗin Najeriya galan ɗaya ya fi galan 2 na man da ake kama da shi a Najeriya.
Honorable ya ce man Najeriya. Ka ce Ina zuwa, wani abu zan tuna ma.
goma. Kana ji ko? Ka karasa, ka gane.
Wani abu zan tuna ma.
Ai cutar da ake wa ɗan Najeriya.
Wani abu zan tuna ma akan maganar ka ne. Honorable ya taɓa cewa man Najeriya ana ce masa sweet.
Sosai.
Saboda kyansa.
Mozambique, abin da nake so
Akwai bayanan da sati mai zuwa ba lokaci, ka gane ko?
Dama mako mai kama.
Akwai bayanan da nake son in maka akan maganar man fetur ɗin Najeriya. Ai shi yasa wannan ne ta kama gabar da yasa ba sa son a tace shi a Najeriya.
Ɗan Najeriya ya amfana da wannan kyan nashi.
To kai ma Post.
Sun fi ƙaunar a fitar da shi waje, Turawa da suka san ciwon kansu su amfane shi. Shi sa aka ce shi Dangoten sai dai ya shigo da man da bai kai man Najeriya kyau da inganci ba da daraja, ya tace a bamu shi tunda mu raw materials ne. Su kuma su fita su yi amfani da mai kyau.
To a nan gaban ma dai Honorable ma dai ya sha faɗa.
Ka gane ko? A wannan gabar, Muzammil, a wannan gabar.
Ai za mu ɗora mako mai kama. Honorable a wannan gaban ma ya sha faɗa, ya ce man fetur ɗin Najeriya nage ne daɗi goma. Shi ma za mu sake ɗora.
Shi sa ka gane ba abin da na tsana irin kalmar nan ta subsidy, saboda ai clearly, ka gane ko?
To ai an gama da ita.
Wayo ne ai.
To ai dama who is subsidizing who? Honorable.
Ko subsidizing?
Kalmar ka ce ko?
Eh.
Buhari ne ya faɗa.
A ba taka bace.
Buhari ne ya faɗa.
Zaluncin fa da ake a wannan gabar ko, ka gane ko? Is very clear.
Allah ya kyauta. A ai kai kamar post, kai ma na sama post, ka jira sai mako mai kama. Barista, kai ma kalma ɗaya biyu.
To ni abin da nake son ce a ƙarshe.
Na'am.
Wannan dambarwa da ake tsakanin Aliko Dangote da ya yi matatan man fetur da ake cewa duk duniya ma ba mai girmanta.
Na'am. Na'am.
Da kuma kamfanin man fetur ɗin Najeriya.
Na'am.
Da gwamnati excuse da take bayarwa na rashin mai a Najeriya ɗan gida shine ba matatan man fetur.
Ba ta aiki. Eh.
Ba ta aiki, babu serviceable refineries da za su tace mai. To yanzu kuma sai Allah ya kawo matatan man fetur da tafi kowace girma a duniya. Sai kuma aka dawo ake cewa da ɗan Najeriya a'a, babu gurɓataccen man fetur da za a ta. To kaga wannan yana nuna cewa ba za a daina gasa wa ɗan Najeriya gashin kuma ba za a daina mashaƙun mashaƙo na sashi a talauci ba, da gangan ake yi dan talaka dawwama a cikin kaka na kayi. Allah ifi mana ƙarfin azzaluman da suke mana haka. Allah ta inda ba ma zato, Allah i maganin duk wani azzalumi da yake zalunta talaka a Najeriya. Sannan finally, A last week ka san mun yi magana akan issue ɗin 'yan majalisa da suka ce sun yafe kuɗin su, rabin albashin Yawwa, to ana cikin program akwai Haruna Musa Fatahi.
Eh, a ƙarshe. Rabin kuɗin su. Na'am, tsohon ɗan majalisar ƙaramar hukumar birni.
tsohon ɗan majalisar tarayya na birni karo biyu.
Na'am.
To ya kira wani a waya taso biyu. Ban gani ba sai da muka fita, ice ya so ya shigo cikin shirin nan ne cewa shi kansa wannan motocin, shi kansa yanzu dai albashinsu, waɗannan motoci da aka bayar masu tsada na kwamati ne, kuma motoci da aka ba su kala biyu ne, akwai na kwamati da kuma wannan na Na memba.
Mamba. Zaman ka mamba a baka mota. In ka shigo wani kwamiti a baka mota.
To saboda haka ba mai tsadar ba, su kuma albashinsu a jiki ake yankar wacce aka ba su kalon. Ka gane ko, wanda in ka gama bai fi ai magwanjanta miliyan 1 ba. To saboda haka ice ai yanzu albashin ma da za a yanka su ce sun yafe rabi babu shi.
To Allah ya kyauta.
Suna biyan kuɗin mota ne da shi.
Barista, kai ma post.
Saboda haka wannan miliyan 108 da aka ware na albashinsu sun yafe babu shi.
Da suka ce sun yafe babu shi ma. Kai ma post, barista. Zan so mako mai kama.
Ai abin da nake gaya maka, kaga iza qala hizamu fasadduha, masani ne masani ne a majalisa ifada.
Ba An gama, an gama.
Na so a ce
Wannan harkar man tana damun mutane Akwai uwar ɗaki na da ta turo min wani documentary, ta ce in tura wa Honorable Amana Lai da Barista Dan Baitu.
Allah ya kai mako akan ta za mu dora.
Wallahi da na kalli abun ku kai dai kawai ka
Allah kai mako mai kama. Mai sauro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Honorable, Allah bai da kai gida lafiya. Kamar basi, Allah bai da kai gida lafiya. Barista, Allah bai da kai gida lafiya. Abba Haruna Idris kowane mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa da ke cewa Allah kai mako mai kama da za mu dora kan wannan batutuwa.